Masoyan Zainab Mai Agogo.
Muradin Zuciya, shirin White Multimedia. Zainab Mai Agogo ita take gabatarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Girman Kai, wallafar Aisha Alto. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce bayan Ramlat ta gama shan fruit salad, nan ne ta tana da ummunta. Gashi kuma lokacin ƙarfe 8 ne da 20 na dare, amma bata kira ta sanar mata a nan za ta kwana ba. Taɓe baki kawai Ramlat ɗin ta yi, ta ɗaga kafaɗarta alamar ita ko a jikinta. Sannan ta ce, "To me yasa ita ɗin da ta ji ni shiru ban kira ta ba, ita bata kira ni ba?" Ajiye ɗan bowl ɗin fruit salad ɗin ta yi, ta miƙe ta shiga ban ɗaki, ta wanke bakinta, ta fito, ta haye gado ta kwanta, ta ja bargo ta lallaɓe jikinta. Babu daɗewa muka ce bacci ya awon gaba da ita. Su ma Aisha suna kwanciya baccin ya ɗauke su. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗora. Washe gari da suka tashi bayan sun yi sallah, duk suka yi wanka, suka shirya, suka fice. Suka bar ta tsaye gaban wardrobe ɗin Aisha tana faman birkita kayan ciki tana zakulowa. Don har yanzu bata ga wanda za ta iya sawa a jikinta ba, saboda duk wanda ta taba gani take yi idan ta sa zai mata nauyi ne, ya dame ta, ya hana ta sukuni da walwala. Tsaki ta yi a karo na ba adadi, sannan ta ƙara buɗe ɗaya gefen, ta zaro wata sabuwar doguwar riga baka mara nauyi mai adon fararen duwatsu tun daga sama har ƙasa. Ta saka, babu laifi ta yi mata kyau kuma ta kama ta, domin ta fi Aisha cika da diri. Ta taje gashin kanta, ta kama shi da ribbon ta naɗe shi, ta ɗauki wayoyinta ta fice daga ɗakin. Sai da suka yi breakfast sannan suka fice daga gidan domin ƙarasa shirye-shiryensu, domin a yau ne ƙarfe 8 na dare za su fara fatin nasu. Da yammaci Ayya ta sa direban ta Sunusi ya kawo ta gidan Abba. Ummi kaɗai ta samu zaune a falo tana kallon tashar MBC2. Da sauri ta miƙe tana ɗan ƙunƙuninta ta nufe ta. Watsa mata wani irin kallo ta yi tana taɓe baki, sannan ta ja tsaki ta wuce ta ta shige cikin falo, ta zauna a kan kujera tana girgiza ƙafa. A hankali Ummi ta ɗaga ƙafa ta nufe ta, ta ɗan rusuna a gabanta cike da faɗuwar gaba, domin yau da ganin alama da tsiya ta zo gidan, don haka za ta bi ta a hankali su rabu lafiya, kar ta ɓarowa kanta jangom tana zaman zamanta. "Sanda zuwa, Ayya," Ummi ta faɗa tana hararar ta ƙasa ƙasa. Sake zabga mata wata muguwar harara ta yi tana yamutsa fuska. "Aike ce da sanna dama, amma ba ni Fatsima ba," Ayya ta faɗa cike da gwasalewa. Miƙewa Ummi ta yi tana faɗin, "Bar na kawo miki ruwa." "A'a, lala lala Adama, ni kam dai kin san a ƙoshe nake, ba na buƙatar wani ruwan ki can." Ayya ta katse ta da sauri haɗi da ɗaga mata hannu. Taɓe baki kawai Ummi ta yi haɗi da ɗaga kafaɗarta, ta koma inda ta tashi za ta zauna. Sai da Ayya ta kalle ta sama da ƙasa ta watsar, sannan ta kawar da kai gefe tana yatsa na fuska. Ta sake dakatar da ita da faɗin, "Zan iya samun ganin Ali da Saifullahi a gidan nan kuwa?" A yatsuna Ummi ta dube ta, sannan ta miƙe ta nufi ɓangaren Abba tana ƙunƙuni da faɗin maganganu a hankali. Duk Ayya tana lura da ita kuma tana jinta. Girgiza kanta kawai ta yi a ranta tana faɗin, "Za ki gane kuranki ne yarinya, ke ba 'yar zamanin yanzu ba ce? To ni nan da kike gani 'yar zamanin da ce, kuma na fi ki iya bariki da iya kisisi na dan uwar ubanki. Za ki gane kuranki ne, shegiya munafuka," ta faɗa tana naɗe hannayenta ƙirji tare da zubawa ƙofar shiga ɓangaren Abba ido. Ba tare da shiga ɓangaren ba sai ga su sun fito tare, jikinsa sanye da farar jallabiya. Da sauri ya ƙaraso cikin falon cike da ladabi, ya durƙusa a gabanta yana gaishe ta. A ɗage ta amsa tana hura hanci kamar ba ta so. Gyara durƙusansa yayi yana dubanta. "Ai da kin zauna a gida ba sai kin zo nan ba, dama ina da niyyar zuwa gidan naki." Harara ta watsa masa ta ce, "To na zo ɗin, ai sai ka kore ni mai gida." Saurin girgiza kansa yayi yana faɗin, "Allah ya huci zuciyarki Ayya." Sai da ta watsa wa Ummi da ke zaune saman kujera harara, sannan ta duba Abba da kyau tana kankance idanu ta ce, "Kai Ali, dube ni nan." Da sauri ya ɗago yana dubanta. "Wace ce wannan?" ta tambaye shi tana nuna Ummi wacce gabanta ke tsananta bugawa kamar ta tashi ta zura da gudu saboda tsoron abin da Ayya za ta ce, don ta san ba abin arziki ba ne. "Mecece ita a gurinka na ce?" A ɗan ruɗa Abba ya dubi Ummi wacce har zufa ta fara keto mata. "Mata ta ce." Saurin dakatar da shi ta tana murmushi. "Yauwa, alhamdulillah. To ni kuma wace ce a gurinka Ali?" Ayya ta faɗa tana girgiza ƙafa. Sake sunkuyar da kai Abba ya yi cike da ladabi ya ce, "Ke mahaifiyata ce wacce bani da kamarta a duk faɗin duniya." "Yauwa, alhamdulillahi ɗan albarka. To juya ka faɗa wa marar hankali da tarbiyya ta yi maza ta sauka kan kujera ta zauna a ƙasa kamar yadda kake."
Ko kuma yanzu nan in sa ka sallame ta ta tafi gidansu a koya mata girmama manya da ladabi da biyayyan zaman gidan miji. Dan ni nan ba tsohuwar banza ba ce ehe, ta faɗa tana dukan cinyarta haɗi da ci gaba da girgiza ƙafafunta. Da sauri Abba ya juya ya watsa wa Ummi wani irin kallo wanda babu shiri ta sako daga kan kujerar kamar za ta hantsila, ta zauna a kan kafet tana jin wani zafi da raɗaɗin zagin da Ayya ta yi mata a zuciya. Taɓe baki Ayya ta yi ta dubi Abba da murmushi a kan fuskarta. Allah ya yi maka albarka, tashi ka hau kujera ka zauna da kyau mi maganar da ta kawo ni. Tsam ya miƙe ya koma kan kujerar da ke ɗan nesa ya zauna ya sunkuyar da kansa ƙasa. Da wani mugun kallo Ummi ke bin su, tana jin kamar ta tashi ta rufe Ayya da duka har sai ta gabata motsi. Ina shafaffiya da man yarki Adama? Ayya ta faɗa tana duban Ummi da ke hararar ta ƙasa ƙasa. Kau da kai gefe ta yi sannan ta ce tana gidan ƙawata Hajiya Jamila, na aike ta. Murmushi kawai Ayya ta yi sannan ta dubi Abba ta ce ina Saifullahi yake Ali? Da sauri Abba ya miƙe cike da ladabi yana faɗin bari na dubo shi a ɗakinsa Ayya. A'a, komo ka zauna, dama da ku nake son yin magana ba da su ba. A hankali ya koma ya zauna yana duban Ayya, sai da ta yi gyaran murya sannan a hankali ta fara magana. Ba wai neman shawara na zo yi gurin ku ba Ali, kuma ba ina buƙatar jin ra'ayoyinku akan abin da zan faɗa muku ba ne. Na zo ne da magana mai muhimmanci kuma wacce zan ba da umarni a kanta, kuma ba na buƙatar jin komai daga bakunanku. In dai har na isa in sa abin da zan faɗa ɗin. Da sauri Abba ya ce wallahi kin isa ki sa a yi komai Ayya, in dai har hakan zai faranta ranki, ya sa ki farin ciki, to an yi shi an gama da yardar Ubangiji. Ko da kuwa hakan zai bakanta rai da zuciyar koma waye. Cike da jin daɗin kalaman Abba, Ayya ta sake gyara zamanta tare da tsirawa Ummi ido don ganin yadda za ta amshi zancen da za ta faɗa da kuma irin haukar da za ta yi. To alhamdulillahi, dama ba komai nake da buƙata ba Ali, illa ina son a haɗa Ramlata aure da Saifullahi. Wani irin dum Ummi ta ji a kunnuwanta, ta zabura ta fara ƙoƙarin miƙewa tsaye tana kallon fuskar Ayya da ke sakar mata murmushi tana ci gaba da girgiza ƙafafuwanta. Wani irin ihu ta buɗe baki za ta ƙwalla don ji ta yi kamar numfashinta zai ɗauke. Ta yaya ma za a yi a haɗa auren gudan ‘yarta da ta ƙwallafa rai a kanta? Take tsananin ji da ita da wani banzan maraya mara galihu wanda kwata-kwata ma ba a san iyayensa ba, ballantana a san inda 'yan uwansa suke. Kamar kuwa Ayya ta san abin da take da niyyar yi, ta daka mata wata uwar tsawa tana faɗin kina buɗe min baki a gurin nan, yanzu nan zan nuna miki iyakarki a cikin gidan nan, idan kuma kina musu to bismillah. Laƙwas kawai Ummi ta yi, ta koma ta zauna ta dokar da kanta ƙasa tana mai da numfashi kamar wacce ta yi tsere. Wani mugun kallo Ayya ke binta da shi, sannan ta taɓe baki tana yatsa na fuska ta ce kul ɗinki Adama, kar in ji kuma kar in gani furta wata mummunar kalma akan maganar auren nan daga bakinki. Daidai take da mutuwar aurenki a gidan nan, ki riƙe wannan a cikin zuciyarki. Tana gama faɗin haka ta miƙe tsaye tana kallon Abba da ke zaune, wanda tsantsar farin ciki da tsananin jin daɗi ya sa ya kasa magana, don sosai abin ya yi matuƙar yi masa daɗi a zuciya. Sati 2 kawai na sa a gama komai Ali, a kuma ɗaura aure a kai masa matarsa, saboda na gaji da zaman Saifullahi babu mata, kuma ina son ka faɗa wa ‘yarka duk wani tashin rashin mutuncinta da tsabar rashin kunyar da take ji da su duk ta ajiye sa nan gidan ta bar wa uwarta Adama wacce ta koya mata su. Idan ko ba haka ba to ka tabbatar mata da cewa injini nan za ta wahala sosai a hannun Saifullahi, don zan faɗa masa zan kuma ƙara faɗa masa kar ya sake ya raga mata ko kaɗan, ka ji ko? Ayya ta faɗa tana ƙara gyara zaman babban mayafinta a jikinta. Ta nufi ƙofar fita daga falon ba tare da ta ko kalli inda Ummi ke zaune ba. Tana ji kamar ta tashi ta shaƙe Ayya ko ta samu sauƙi da sassaucin zafi da raɗin da take ji a zuciyarta. Da sauri Abba ya miƙe yana faɗin ina zuwa Ayya, bari na ɗauko makulli na mai da ke gida. Da murmushi a kan fuskarta ta juyo tana dubansa. A'a, sha zaman ka ka huta, ni kam tare da direba na nake, yana waje yana jira na. Tana faɗin haka ta ƙarasa ficewa daga cikin falon tana jin wani irin sanyin daɗi a zuciyarta. Da sauri ya bi bayanta ya raka ta harorin mota. Ganin duk sun fita daga cikin falon ya sa Ummi ta samu damar ɗora hannu biyu aka ta wage baki ta kwarma wani uban ihu tana tattarza kafafuwanta a ƙasa kamar wata 'yar ƙaramar yarinya. Zuwa can kuma ko mai ta tuna oho mata, sai ta sauke hannun da sauri ta miƙe da gudu ta nufi ɗakinta tana ci gaba da zuba ihu kamar wacce ake ƙwaƙulewa idanu. Da sauri ta buɗe ɗakinta ta shiga ciki ta kulle har da saka makulli a jiki. Da sauri ta matsa gaban miro, jikinta na rawa, ta ɗauki wayarta da ke kan miro ta lalubo lambar ‘yarta ta kira.
Amma har ta gama ringing ta katse, ba ta ɗauka ba. Sake kira ta yi, amma har a lokacin ba ta ɗauka ba. Haka ta yi ta kira har kusan sau 15, amma duk ba ta ɗauka ba. Can ta yi warge da wayar, ta zauna a bakin gado tare da dafe kanta, tana jin wani irin zafi da raɗaɗi a ranta. A hankali ta fara tuna ranar da Abba ya kawo mata Saif yana ƙaramin yaro ɗan shekara 6. Ya ce a gidan marayu ya ɗauko shi saboda ya dinga ɗebe musu kewar rashin yara, saboda rashin samun haihuwa da basu yi ba. Sai gashi yanzu wai shi ne har ya zama mutum ake son a haɗa ‘yarta ƙwaya ɗaya jal da shi aure, saboda tsabar raini da wulaƙancin wannan tsohuwar. A ce duk yawan matan da ke cikin garin Kaduna ta rasa wacce za ta haɗa aure da shi sai kyakkyawar ‘yarta mai tsananin tsada, wacce ko a cikin haɗaɗɗun maza masu tsananin ji da kansu ma sai wanda ya cika namiji haɗaɗɗe kuma tsararre wanda ya haɗa komai kamar ta. Uwa uba kuma ya gama jikuwa da naira, shine wanda ya cancanta da ya same ta, ba wani kucakar ƙazami kamar wannan banzan ba wanda sai tsabar kyawun kawai ya ace, amma babu wani kataɓus. Wani irin tafasa ta ji zuciyarta na yi, da sauri ta miƙe ta shiga zagaye ɗakin tana sake-saken abubuwa da dama a cikin zuciyarta. Take ta ƙudura aniyar sai dai Abba ya sake ta ɗin, wannan kam ta yarda. In dai har bebinta za ta samu kyakkyawan saurayi ɗan babban gida mai ji da arziki ta aura. Ta san ko da Abba ya sake ta babu abin da zai dame ta tunda sun sami gidan arziki. Amma ba za ta taɓa yarda a haɗa 'yarta aure da wannan banzan ba wanda shi kansa da mahaifinta ya dogara kuma da bazarsa yake taka rawa. Da wannan tunanin Ummi ta ji hankalinta ya ɗan kwanta. Banɗaki ta faɗa ta ɗan watsa ruwa ko za ta ƙara jin sanyi a ranta. Ko da bai raka ya bakin mota, sai da ta sake jaddada masa maganar auren sosai, sannan ya buɗe mata ƙofar mota ta shiga ta zauna. Direba ya ja suka fita, shi kuma ya koma cikin gidan. Bai ganta falo ba, haka kuma bai wani dame shi ba, balle ya sa wani abu a ransa. Kawai ya nufi ɓangarensa ya yi wanka ya shirya cikin shigar manyan kaya, ya fito ya fice daga gidan ba tare da ya neme ta ba. A ɓangaren Ramlat kuwa sai faman shirye-shiryen tafiyar su gurin fati kawai suke yi, duk sun kace me babu abin da ya dame su. Karfe 8:30 na dare duk sun gama shiryawa, ita kaɗai suka zauna jira, don ƙawayensu ma wasu duk suna can. Fauza ma gajiya ta yi da zaman jiran fitowar Ramlat daga ban ɗaki, kawai ta tashi ta yi ficewar tabinta suka tafi tare da wasu ƙawayensu a motarta don su je su ƙara sarinjin gurin kafin isowar uwar biki. Aisha dai na nan zaune cikin nata shirin da ta yi tsantsar kyau tana jiran fitowar bestin tata daga ban ɗaki ta shirya su ma su wuce. Kusan awa ɗaya da shigar ta ban ɗaki sai ga ta ta fito ɗaure da tawal da wani ƙarami a hannunta tana goge ruwan jikinta. Kallon Aisha ta yi cike da mamakin ganin ta cikin shiri kuma a zaune bata tafi ba. Ta ce, "Lafiya dai bestie, me yasa baki bi Fauza kun tafi tare da su ba?" Ramlat ta faɗa tana kallon Aisha. Hararar ta Aisha ta yi tana duban agogon da ke makala a bangon ɗakin. "Ban bi su mun tafi taron ba, ɗan rainin wayo kawai. Ke nake jira mu tafi tare." Dariya kawai ta yi. Sannan ta ƙarasa gaban miro ta fara shafa mai a jikinta ba tare ta ce mata komai ba. Ganin yadda take komai a yangance kamar ba ta so, hakan ya sa Aisha ta ja tsaki tana hararta. "Wai don Allah me haka ne Ramla? Ki sauri mu tafi mana. Ki kalla agogo fa, lokaci tafiya yake yi. Kuma kin san dai mun tara jama'a, ba daidai bane a ce har zuwa yanzu ba mu isa gurin ba. Sai su ɗauka mun musu wulaƙanci ne." A yatsune ta kalle ta tana taɓe ɗan ƙaramin bakinta. "To sai me dan sun ɗauka an musu wulaƙancin ne? Dole aka yi musu sai sun zo da zaki wani takura min ki azazzala min wai in yi sauri sai ka ce wata tantagaryar almajira?" Ramla ta faɗa cike da tsantsar rainin wayo. Tashi Aisha ta yi daga inda take tana faɗin, "Yi haƙuri bestie na, bari ma in fita in baki guri ki gama shiryawa a tsanake. Ina jiran ki a falo." Tana gama faɗin haka ta juya ta fice daga ɗakin tana faɗin, "Oh Ramla rigima, Allah ya shirye ki." Da kallo ta bi bayanta sannan ta saki tsaki ta ci gaba da shafa manta tana kallon kanta a madubi kamar yadda ta saba kullum idan ta fito daga wanka. Bata wani jima ba don bata wata kwalliya barkatai. Hoda kawai ta shafa sai jan bakin da ta shafa a leɓanta sai kwalli da ta zizara. Ta feshe ilahirin jikinta da haɗaɗɗun turarukan jikin da ta siyo jiya. Sannan ta ɗauki haɗaɗɗiyar doguwar riga blue wadda Aisha ta ajiye mata akan gado ta saka. Kasancewar ankon rigar suka yi, sai dai kowa da kalar tasa. Ta Aisha fara ce, ta Fauza kuma ja, sai ta blue. Kuma duk kayan sun karɓe su sun yi musu bala'in kyau, sai dai babu kamar Ramla don shigar ta fi zama ɗama jikinta. Domin rigar irin mai fito da shape ɗin jikin mace ce, sai dai wuyanta duka buɗe yake a waje irin mai buɗaɗɗen kafaɗar nan. Don har cikakken ƙirjinta ma idan mutum ya matso kusa da ita sosai ana iya gani. A hankali ta sa hannu ta warware tufkar kanta ta sake taje gashin ya sauka har bayanta.
Sannan ta raba biyu, ta zubo wani gefen fuskarta ya sauka har kan ƙirjinta. Ta sake fesa turare a jikinta sosai, sannan ta saka takalminta blue mai tsini da adon duwatsu a jikinsa, wanda ya yi wa kafar ta kyawu sosai. Sannan ta ɗauki balloon purse ɗinta mai adon duwatsu irin na jikin takalmin da ta riƙe a hannunta. A hankali ta taka ta fice daga ɗakin, tana wani irin tafiyar takama mai cike da aji da izza. Wani irin ihu Aisha ta buga ta miƙe tsaye tana faɗin, "Wow bestie na, masha Allah, gaskiya kin haɗu, kin yi kyau sosai wallahi. Ko maki na san dole sai ya cije shi, ballantana masoyi." Cike da tsantsar jin daɗin yaban da ta yi mata, ta taka ta yi wani irin tafiyar ɗaukar magana a gabanta tana juya jiki. Sannan ta ɗan juyo da kai ta juya fararen idanuwanta haɗi da ɗaga mata yatsu biyu ta ce, "Ya." Wani irin ihu Aisha ta sake yi tana cewa, "Wallahi komai yayi bestie na." Da sauri mamin Aisha ta fito sanye da hijabi a jikinta tana faɗin, "Ina sallah duk kun dame ni da ihu. Aisha, ke da abin yin ihu baya miki wuya? Ni dan Allah ku yi ku fice min, ku bar min gidana ko na huta da hayaniyar ku." Ta faɗa tana ƙarasowa gaban Ramlat. "Masha Allah my baby, gaskiya kin yi kyau sosai, Allah ya kawo miji na gari." Mami ta faɗa tana ƙarewa Ramla kallo. Tana ji kamar da a ce kawo ta gidan aka yi a matsayin matar ɗanta. Lallai da bata san irin farin cikin da za ta ji ba a ranar. Kama hannun Ramla Aisha ta yi suka nufi ƙofar ficewa daga falon. Tana faɗin, "To mami, mu dai mun tafi, sai mun dawo." Raka su kawai ta yi da ido, ta kasa cewa komai har suka fice. Sai da ta ji tashin motar su sannan ta dawo daga duniyar tunanin da ta tafi. Lallai kuwa ya zama dole ta tunkari aminiyar ta Hajiya Adama da maganar wannan haɗin. Domin idan ba haka ba tana nan da bas garin kallon ruwa kwaɗo zai mata kafa. Da wannan tunanin ta juya ta koma ɗakinta tana murmushin jin daɗi. A motar Ramla suka tafi yayin da Aisha ke tuƙin motar, don Ramla ta ce ba za ta iya tuƙi a yau ba. Gaɓoɓinta ma duk ciwo suke mata, da haka suka ƙarasa gurin fatin. Tun daga harabar wurin kake jiyo ƙarar music ɗin da ya cika ƙayataccen hall ɗin. A haka suka buɗe motar suka fito, sannan suka nufi cikin hall ɗin. Wurin ya haɗu sosai, ya tsari iya tsaruwa. Suna shiga aka ɗauki ihu da tafi, ƙawayensu suka fara ɗaukar su hotuna. Da sauri Fauza ta ƙarasa gurinsu ita ma aka shiga ɗaukar hotuna da ita. Sai da suka yi hotuna da bidiyo sosai da ƙawayensu da abokan arziki, sannan suka je suka zazzauna aka soma gudanar da fati. Lokaci zuwa lokaci Aisha ke duba agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunta. Sosai ta damu da rashin zuwan Abdallah, duk ta rasa nutsuwarta. Kwata-kwata ba ta jin daɗin fatin, kamar ta tashi ta koma gida haka take ji. Ramla ce ta lura da ita, a hankali ta ɗan taɓo ta, ta yi mata alamar menene ke faruwa. Rasa abin cewa ta yi kawai sai ta ƙaƙaro murmushin dole, ta ce babu komai, don ta san idan har ta faɗa mata dalili tana iya tashi ta yi tafiyar ta bar wurin babu ruwanta. Wannan kaɗan ne daga aikinta. A can harabar hotel ɗin kuwa Abdullah da Saif ne a zaune a cikin motar, yayin da Abdullah ke ta masa magana akan ya fito su shiga ciki, amma ya yi banza da shi, ya ɗaure fuska ya ɗauke kai gefe ya ƙi kula shi. Zuwa can ma sai ya zaro waya aljihunsa yana latsawa, ya yi kamar ma bai san Allah ya yi ruwan Abdullah a cikin motar ba. Gajiya Abdullah ya yi da roƙonsa da yi masa magiya, sai kawai ya buɗe ƙofar motar cike da fushi zai fice. Da sauri Abdullah ya riƙo hannunsa ya zaro sababbin 'yan dubu-dubu bandar ɗaya a aljihunsa ya saka masa a hannu yana faɗin, "Ga kuɗin leƙi nan. Ni ina nan ina jiran ka sai ka fito." Yana gama faɗin haka ya ɗauke kansa gefe kamar ba shi ne ya yi maganar ba. Duban kuɗin kawai Abdullah ya yi, sannan ya girgiza kansa ya maida masa yana faɗin, "Ka riƙe abinka, ba na so, na yafe, kuma ka yi tafiyarka, zan koma gida da kaina, tunda ina da ƙafafuwan tafiya." Yana gama faɗin haka ya juya ya buga masa ƙofar motar ya wuce. Da sauri Saif ya ajiye wayar hannunsa akan kujerar motar ya buɗe ɓangarensa ya fito ya bi bayansa da sauri yana kiran sunansa. Banza kawai Abdullah ya yi da shi ya ci gaba da tafiyarsa. Yana gab da shiga cikin hall ɗin Saif ya ruga da ɗan gudu ya sha gabansa. Fuska Abdullah ya ƙara tamkewa ya raba ta gefensa zai shige. Da sauri ya kamo hannunsa yana murmushi ya ce, "Haba mana abokina, me haka kake yi? Sai ka ce wani ƙaramin yaro?" Saif ya faɗa yana ɗan dukan ƙirjin Abdullah yana murmushi. Hararsa Abdullah ya yi sannan shi ma ya murmushi ya bugi kafaɗarsa. "Ai kai ne abokina wallahi, yau ka ɓata min rai sosai. Dama ga haushin faman da nai da kai tun jiya kafin ka yarda za ka rako ni. Yanzu kuma mun zo amma ka ce wai ba za ka shiga ba. Ai ka san dole ne in ji haushi." Dariya kawai Saif ya yi sannan ya ce, "To na yarda zan shiga abokina." Da sauri Abdullah ya tare shi da faɗin, "To mu shiga kawai." Murmushi ya ce, "Jira ni, bar na ɗauko wayata." Juyawa ya yi ya nufi gurin motar ya buɗe ya ɗauki wayarsa da kuɗin da Abdullah ya jefa masa, sannan ya kulle motar ya nufe shi suka shiga cikin hall ɗin a tare. Bayan ya zira wa Abdullah rafar 'yan dubu duban a cikin aljihunsa.
'Yan mata ne cike a tsakiyar filin gurin sun zagaye Ramla da Aisha da Fauza, ana ta yi musu liƙi suna tiƙar rawa. Saif da Abdallah suna shigowa gurin aka tsaye da kiɗan cak. MC ya ce duk su koma gurin zaman su su huta kafin a sake kiransu. A hankali duk suka koma gurin zaman su suka zauna. Ramla ta yagi tishu tana ɗan goge zufar da ke tsatsafo mata a fuska. Kamar kuwa an ce ta ɗaga kai ta kalli cikin hall ɗin, sai ta hango Saif yana tafiyar nan tasa da ta tsana rayuwarta mai cike da takama da tsantsar izza, shi da Abdullah sun nufo inda suke zaune. Hannayensa zuba a cikin aljihun bakin wandonsa. Take duk kallo ya dawo kansu, don sosai haɗuwar Saif da tsantsar kyawunsa da cikar zatinsa, uwa uba kuma kwarjininsa, duk suka tafi da zuciyoyin 'yan matan da ke gurin da dama. Ciki kuwa har da ita kanta Aisha, wacce ta gama shagala da kallonsa. Don shigar da ya yi ta yi matuƙar yi masa kyawu sosai, bakin wandon jeans ne mai tsada a jikinsa, sai farar riga mai V-neck da dogon hannu. Kafarsa kuwa a sanye take cikin wani haɗaɗɗen takalmi mai kamar canvas. Bakar sumar kansa kuwa ta sha gyara, ta nannaɗe ta yi kyau, sai faman kyalli da sheƙi take yi. Kana gani ka san ana kashe kuɗi masu yawa wajen gyaranta. Hannunsa ɗauke yake da wani tsadaddan agogo. Duk inda suka gifta sai 'yan mata sun bi bayansu da kallo. Fauza kam tana ganin sa jiki na rawa, ta miƙe tsaye da sauri tana washe baki, zuciyarta cike da tsantsar farin cikin ganinsa. A gefe guda kuma wani kishi ne ya tokare mata ƙahon zuci, ganin duk inda ya gitta sai 'yan mata sun bi shi da ido kamar za su cinye mata shi ɗanye. A hankali yake takawa yana bin bayan Abdullah, haka har suka karasa inda Ramla da Aisha da Fauza ke zaune. Ya tsaya bayan Abdullah kawai yana danna wayarsa. Cike da rawar kai Aisha ta miƙe tsaye tana sakin murmushi, ta miƙa wa Abdullah hannu cike da rawar jiki. Ta kafe Saif da idanu, ko kiftawa ba ta yi. Mika mata hannu Abdullah yayi, suka gaisa, sannan yayi mata murna. Ta miƙa wa Saif hannu shi ma, tana wani fari da ido. Yi yayi kamar bai san da shi take ba, ya juya yana kallon wani gefe can daban. Abin ya yi matuƙar yi wa Fauza daɗi, don har wani ɗan murmushin farin ciki da nutsuwa ta yi tana gyaɗa kanta. Wayan cewa Aisha ta yi ta sauke hannunta. Ta ƙara kamo hannun Abdullah ta zagayo inda suke ta tsaya a kusa da shi. Ta ɗauke su hoto tana murmushi. Abdullah ma murmushi yayi ya riƙe hannunta yana kallon fuskar Saif. Shi ma Saif ɗin kallonsa yayi, sannan ya kalli hannunsa da ke riƙe da na juna yana taɓe baki. Zuwa can kuma sai ya kanga wayarsa a kunne kamar yana amsa waya. Ya juya ya fice daga cikin hall ɗin da sauri, yana jin haushin kansa da na Abdullah da ya matsa masa ya shigo ya ga wannan takaicin. Daskarewa kawai Ramla ta yi a gurin tana bin Aisha da wani irin banzan kallo mai cike da tsantsar bakin ciki da takaici. Zuwa can kuma sai ta miƙe ta ɗauki yar post ɗinta tana jin wani dogon tsaki, ta raba ta gefen su, ta sauka ƙasa ta fice daga hall ɗin cike da ƙunar rai da tsanar duk masu rawar kai irin na Aisha. Yana tsaye a jikin motarsa yana danna waya, ta zo ta wuce ta gabansa. A fusace ta buɗe motar ta ta shiga, ta fige ta guje ta fice daga cikin hotel ɗin ta nufi gida tana tsinewa Aisha a zuciyarta don ta ji zafin ba da kansu da taya gurin. Cike da bakin ciki da bacin rai ta isa gida, babu kowa a falon, don haka ta haura saman ɗakinta ba tare da ta nemi ganin Ummi ko abbanta ba. Ta bai baki kawai yayi shi ma ya buɗe motarsa ya shige ciki ya zauna ya bar kafafuwansa a waje yana jiran fitowar Abdullah su tafi. Sai ƙarfe 11:30 na dare sannan aka gama fatin, mutane suka fara fitowa. Aka Abdullah ya zo ya same shi ba tare da ya ce masa komai ba, ya buɗe motar ya shiga ya zauna. Saif ya ja mota suka fice daga gurin. Sai da ya sauke Abdullah gida sannan suka yi sallama ya juya shi ma ya nufi gida. Mai sauraro, anan za mu dakata da karanto muku wannan labari mai suna Girman Kai wanda Aisha Alto ta wallafa. Sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin ci gaban yadda wannan labari zai kasance.